Kuma kamar yadda muka ji, huɗubar tana magana ne ko bayanin abubuwan da ya kamata mutum ya tunkari Ramadan da su. Ana ya kasance ka kimtsa, ana son musulmi ya aiwatar da waɗannan ababen da za mu kawo a cikin wannan wata mai alfarma da ke tunkara. Allah Maɗaukakin sarki mu da dacewa. Bayan godiya ga Allah da yabo gare shi da salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, huɗubar ta ci gaba da cewa bayan haka, ya ku bayan Allah, ji tsoron Allah, haƙiƙanin jin tsoron Allah. Ku sani cewa Allah Maɗaukakin sarki ya wajabta ma musulmi ya bauta masa, kuma ya bauta masa a dukkanin rayuwarsa, tun daga lokacin da ya balaga har zuwa lokacin da ya koma kabari. Allah Maɗaukakin sarki na cewa wa abudu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Kai ta bauta ma Ubangijinka har lokacin da ka mutu. Wannan wasu daga cikin malamai na cewa laisa li'amalil muslimi ghayatan dunal maut. Ma'ana wannan aya shine musulmi bai da matuƙa wurin aiki har sai ya mutu. Ma'ana zai ta aiki na alkhairi har sai ya mutu, shine ƙarshen aikinsa. Ba haka, ya ku bayan Allah, ku sani cewa muna gab da shigowar wata mai albarka, wata wanda ake matarin zuwansa domin ayyukan alkhairi da Allah Maɗaukakin sarki yake lullunka ladarsu idan mutum ya dace da wannan lokaci. Ya ku bayan Allah, yana daga cikin wato nau'uka na samun lada da Allah Maɗaukakin sarki ya shimfiɗa su zuwa ga bayi shine samuwar wannan wata na Ramadan mai albarka, wanda Allah Maɗaukakin sarki ya sabkar da Alƙur'ani a cikinsa. Hakika ya kusa zuwa, saura 'yan kwanaki ƙalilan ya iso mana. Mu gode ma Allah Maɗaukakin sarki idan Allah ya isar da mu zuwa ga wannan wata, sannan mu roƙi Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ikon yin ayyuka da Allah ya yarda su cikin wannan wata. Wannan wata farkonsa da ya rahama ce, tsakiyarsa kuma gafara, ƙarshensa kuma akwai ‘yanta wato bayi daga wuta zuwa aljanna. Allah ka sa mu dace. Bayan haka, ya ku bayan Allah, manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya kasance yana yawaita ƙoƙari cikin wannan wata na Ramadana sama da watan da ba shi ba. Domin Allah Maɗaukakin sarki yana cewa a sama da watan da ba shi ba. Sannan kai musulmi, musulmi na haƙiƙa, to madubinsa a wurin kowace ibada shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma Allah Maɗaukakin sarki yana faɗi cewa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Haƙiƙa an sanya muku kyakkyawan abun koyi shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba haka, ya ku bayan Allah, mu sani cewa ayyuka da ake so mu kusanci Allah da su a cikin wannan wata ayyuka ne masu yawa, suna da yawa, ba aiki ɗaya ba ne ba. Sannan kuma amma mafi girmansu ko waɗanda aka yi buƙata a taƙaice ga guda tara kawai daga cikinsu. Na farko shine azumtar watan Ramadan. Wannan azumin watan Ramadan so ake musulmi da ya zo watan to ka azumce shi. Wannan shine mafi girman ibada da ake so, saboda Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku suka yi imani, kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum. Hakika an wajabta muku yin azumi na Ramadan kamar yadda aka wajabta shi ga waɗanda suka zo kafin ku, la'allakum tattaqun, domin ku samu takawa, ku ƙara jin tsoron Allah. Haka Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi a wata ayar, ya ce faman shahida minkum ash-shahra falyasum. Wanda duk Allah ya sa rayuwarsa ta zo cikin wannan wata to ya azumci wannan wata. Da haka yana daga cikin mafi girman ibada da ake so bawa yayi a cikin wannan wata shine yin azumin watan Ramadan din. Abu na biyu sai yawaita karatun Alƙur'ani da maimaita shi. Wannan yana daga cikin ayyuka da ake so, domin shi Alƙur'ani an saukar da shi a cikin wannan wata mai albarka. Allah Maɗaukakin sarki ya ambata mana ya ce shahru Ramadan allazi unzila fihi alquran. Watan azumi shine aka saukar da Alƙur'ani mai girma a cikin sa. Ya tabbata hadisin Abdullahi dan Mas'udin, Allah Maɗaukakin sarki ya kara masa yadda. Manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce man qara'a harfan min kitabillahi falahu bihi hasana. Duk wanda ya karanta harafi ɗaya daga cikin Alqur'ani to yana da kyakkyawa guda. Kuma wannan kyakkyawa din aka ce wal hasanatu bi ashri amsalha. Wannan kyakkyawa din kuma za a linka mai ita so 10, ma'ana dai zai samu lada 10. Manzo Allah ce la aqulu alif lam mim harfun, ba ina ne ina ce alif lam mim harfun guda kenan, walakin sai dai alifun harfun, alifun shi ɗaya harafi ne, walamun harfun, Shi ma lamun harafi ne, wa mimun harfin, shi ma mimun harafi ne. Ma'ana duk lokacin da ka haɗu wani harafi, idan ka ce bismi, ka haɗu harafi uku, kana da lada 30 kenan. Kowane harafi yana samun lada 10 in dai ka karanta shi daidai kamar yadda shari'a ta ce. Wannan hadisin Imamu Tirmidhi ya ruwaito shi. Haka a wani hadisin manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce, wa mashtama qaumun fi baitin min buyutillahi yataluna kitaballahi. Wasu mutane ba su taru ba a cikin ɗakin Allah suna karanta littafin Allah, wa yatadarasunahu bainahum, suna yin darasi tsakaninsu a cikin wannan littafi, illa nazalat alaihim sakina, sai Allah ya sabka musu da natsuwa, wa ghashiyatuhum rahma, rahma ta lulluɓe su, wa haffatuhum mala'ika, sannan mala'iku ma su zagaye su, wa zakarahum Allahu biman indahu, kuma sannan Allah ya ambace su a nan wurin shi. Kun ga wannan falala ce da ke nuna karatun Alkur'ani wani aiki ne da ake son yi musamman a cikin wannan wata mai alfarma. Da haka yana da matuƙar muhimmanci musulmi ya duƙufa. Idan Allah ya sa kana iya karanta Alkur'ani tun daga suratul Fatiha har suratul Nas har ƙarshe, to abin da ake so duk bayan kwana 3, duk bayan kwana 5, duk bayan kwana 7, in baka iyawa duk wato bayan kwana 10 a ce ka yi sauka. Kaga in duk bayan kwana 10 za ka yi sauka, za ka yi sauka sau uku. Idan bayan kuma duk sati sati za ka yi, za ka yi sauka sau huɗu. Idan duk bayan kwana 3 za ka yi sauka, za ka yi sauka sau 10 kenan wurin. To amma dai karanci kada ka kasa ko da sau ɗaya ka iya karancewa daga farko zuwa ƙarshe. Wannan in kana da iko, kana da fursa na iya karanta daga farko zuwa ƙarshe kenan. Idan karatunka bai kai haka ba, sai ka karanta abin da kake iyawa. Abin da dai ake so yawan maimaita Alƙur'anin a cikin wannan wata mai alfarma. Abu na uku abin da ake so shine al-infaqu 'alal fuqara, shine ciyarwa, ciyar da mabukata a cikin wannan wata. Allah madaukakin sarki yana cewa anfiqu wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakum al-maut. Ku ciyar da abin da Allah ya azurta ku da shi tun kamin mutuwa ta zo muku. Fa yaqulu rabbi laula akhartani ila ajalin qarib. Ka riƙa cewa Allah dan jinkirta mana zuwa dan wani lokaci, fa asaddaqa wa akun min salihin. In yi sadaka da abin da ka bani, in kasance cikin mutanen ƙwarai. Allah ya ce ina, walan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Da zaran ajalin rai ya zo to ba a jinkirta mata daidai da sakan guda, sai an ɗauki ranta. Da kaga mutum zai yi nadama wanda yake da ikon yin abin da bai ba a lokacin da mutuwa ta zo mashi. To mu yawaita yin sadaka. Allah madaukakin sarki ya ce a wata aya, masalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habba. Kwatankwacin masu ciyar da dukiyarsu don Allah, kwatankwacin kamar ƙwayar hatsi ce da ake shimkawa a ƙasa. Ambatan saba sanabila, wadda ta tsiro da zangarniya bakwai. Fi kulli sumbulatin mi'atu habba, kowace zangarniya tana da ƙwaya 100. Kaga kenan ƙwayan nan 100, zangarniya bakwai, kaga 700 kenan. Idan kai aikin alkhairi ɗaya, to zaka samu lada 700. Kaga bai kamata bawa ya sakaci ba. Da haka yana daga cikin abin da yake mafi mahimmanci a cikin watan Ramadan shine ciyarwa. Wannan ciyarwa kuma ba ana nihin dole sai wanda yake da wadata babba ba. Ka ciyar gwargwadon iyawarka. Wani kila abin da zai iya yi, ya yi wa makwabtansa. To kai wa makwabtanka ɗin, kila ka ɗan samu gero ko rabin tiya haka ka ba su, ko tiya tiya in kana da iko. In ba ka da shi, ka ɗan ba su sukari, wanda dai abinci, musamman yanayin da muke ciki yanzu, wanda ka taimaka ma da abinci zai ji daɗi. To in kana da iko kai, wala Allah kila duk yadda ake ne cikin tsanani sai ka samu wanda suna cikin sauƙi. Waɗanda suke ɗin cikin ɗan rangwamen nan su taimaka ma musamman makwabtansu ne na kusa, musamman ƴan uwansu da suka sani suna cikin hali da buƙata, to su taimaka masu. Musamman taimakon nan ya kasance cikin irin wannan wata na Ramadan, wani zai kai azumin shi bai da abin da zai ci. To in ka har ka taimaka mashi da abin da zai ci, to hakika za ka samu lada mai tarin yawa. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Ba za ku dace da da'a ba ga Allah, cewa abin da kuka ciyar kun yi shi akan da'a ga Allah, sai kun ciyar da abin da kuke so. To a nan wurin kakka ciyar da abin da baka so, ana abin da ya lalace, kila ya fara wari, sai almajiri ya ba da aika ce ɗauko mai wannan, amma da ya fara wari, shi kuma tun da bai da shi sai a amsa haka nan. Idan wata cuta ta kamu da shi, wallahi kana da kamashi, kana da haƙƙin kai, kana da haƙƙi don kai ka bashi wannan abincin. Da haka a ba da abinci mai kyau haka ake buƙata, musamman a cikin wannan wata na Ramadan. Da haka mawadata da suke da iko su taimaka ma waɗanda ba su da su, su taimaka ma waɗanda suke da ƙaramin ƙarfi.
domin samun yin wannan ibada ta Ramadan mai albarka. Abu na huɗu shine yawaita addu'a a cikin wannan wata. Ya tabbata hadisin manzon Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna du'a huwa ibada, lalle addu'a ita ce ibada. Sannan ya tabbata manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana yin addu'a, Allah ka isar da mu cikin wannan wata mai albarka. Allahumma ballighna shahru Ramadan, ya Allah ka kai rayuwar mu cikin Ramadan. Wannan addu'a tana da kyau mutum ya riƙa yi. Sannan kuma an samu hadisi daga Abu Hurairah, Allah ya kara masa yadda, ya ce addu'o'i guda uku Allah yana amsar su. Addu'a ta farko shine addu'ar mai azumi, addu'a ta biyu shine addu'ar wanda aka zalunta, addu'a ta uku shine addu'ar matafiyi. A wata ruwaya kuma aka ce addu'ar shugaba mai adalci. To kun ga a cikin akwai addu'ar wanda yake mai azumi. Akwai ruwaya da ke cewa lokacin da mutum ya kai yayi buɗe baki ya ɗaga hannu ya addu'a, to wannan addu'ar Allah bai maida ta, sai ya amshe ta. Da haka yana daga cikin lokuta da ake yin addu'a lokacin da ka sha ruwa ko lokacin da ka yi sahur. Duk lokuta ne da ake yin addu'a. Da kada ka manta bayan ka yi sahur ka ɗaga hannu ka yi addu'a. Kada ka manta bayan ka sha ruwa ka ɗaga hannu ka yi addu'a. Allah yana amsar waɗannan addu'o'in. Sannan kuma waɗannan addu'o'in da za a yi, kada ka manta da buƙatar al'umma ga mammiya, cewa akwai buƙatar zaman lahiya, akwai buƙatar sassabci na tsadar rayuwa. Sannan sai ka shigo da buƙatunka da kake da su. Insha Allah ta'ala, Allah Maɗaukakin sarki muka tunkare shi da wannan za mu samu sassauci. Allah sassauta mana. Abu na biyar, akwai yawaita zikiri da istighfari da hailala da salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah Maɗaukakin sarki na cewa fadhkurullaha kathiran wasabbihu bukratan wa asila. Ku ambaci Allah da yawa, sannan kuma ku yi tasbihi safiya da yamma. Allah Maɗaukakin sarki na cewa inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi, lalle Allah da mala'iku suna salati ga manzon Allah. Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku suka yi imani, sallu alaihi wa sallimu taslima. Ku yi salati ga manzon Allah. To kaga kenan ana son a yawaita wannan salatin, musamman a irin wannan rana ta Juma'a, musamman a cikin watan Ramadan. Dan duk aikin da kake a baka lada ɗaya, to in kai cikin Ramadan ana lillin ladai. Kaga bai kamata musulmi ya kasa a gwiwa ba ya kasa yin irin waɗannan ayyuka na alkhairi, kuma wata rana sai ka ji watan ya wuce. Abu na shidda, yawan sallar nafiloli, wato ka yawaita sallar nafila. Allah manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi a hadisin sai yana cewa Allah madaukakin sarki yana cewa la yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil, bawa na bai gushe ba yana kusanta ta da nafiloli hatta uhibbu, har sai na so shi. To kaga ai dama son Allah muke buƙata, don Allah ba zai so ka ba baka tabiki madaidaici. Duk wanda kaga Allah na so to yayi abin da Allah yake so. Duk kuma wanda ya mutu kan abin da Allah yake so to sakamakon shine aljanna. Allah ka sa mu dace. Da haka yana da kyau mu yawaita sallolin nafila, salatu duha, raka'atul wudu, sai salatul rawatib da kuma qiyamul layl ko tarawihi. Waɗannan suna da muhimmanci, kada mu kasa a guya, kada mu gaji, mu yawaita yin su salloli na nafiloli a cikin wannan wata mai albarka. Abu na bakwai shine wato tausai, tausasa ma al'umma. Wannan ya shahi shugabanni, ya shahi masu kuɗi kenan wuri. Ya tabbata hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce arrahimuna yarhamuhumullah, yarhamuhumur Rahman. Su masu tausayi Allah na tausaya musu. Duk wanda yake tausayi to Allah zai tausaya mashi. Sai Allah ya ce irhamu man fil ard, ku tausaya ma wanda ke ban ƙasa, yarhamukum man fis sama, shi ko wanda ke sama sai ya tausaya muku. Allah kenan madaukakin sarki. Da haka wannan ya shahi waɗanda suke da wadata, waɗanda suke da iko, waɗanda suke da dukiya, su taimaka ma waɗanda ba su da su. Ya shahi masu shugabanci na al'umma, musamman shugabanci da suke yi wanda haƙoƙin al'umma suke kansu, tausaya ma al'umma, a ɗan rage musu raɗaɗin nan na talauci. Idan kai mai wadata ne, to ƙaranci ma in ma baka iya ba da abin da kake masara ka kyauta ba, to kai wani abu. Ma'ana ka ce to yanzu masara zan zo in saida 500 biyar, ga ta nan 500 biyar yau kowa zai zo ya saya, amma ba a wuce tiya uku, 500 biyar. Kaga ba kyauta ka ba da ba, amma kuma za ka sauka ma mutane. To wannan yana da kyau, wanda yake da ikon ya haka ya haka, domin an samu da yawa daga cikin mawadata sun kwatanta irin wannan. Kaga ba kyauta ka ba da ba, amma dai mutum ya kuɗin masara na tiya ɗaya in sun zama tiya uku, ai an samu sauƙi, tunda 1500 ake sai da kai kuma ka ce 500 biyar, to ina ma kuma a ce kyauta ka ba da. Kaga abin zai zama linki ba linki kenan wuri nan. Kuma manzon Allah ya ce ita sadaka ba ta ta da dukiya.
Sadaka ba ta yadda dukiya, albarka ma take ƙara mata. Da haka mawadata, mu taimaka ma waɗanda ba su da shi, mu tausaya musu. Idan 'yan kasuwa ne, mu tausaya musu. Kun ga wata ɗabi'a da 'yan kasuwa ke yi wadda ta samo asali tuni. 'Yan kasuwa sai su ɓoye abin da ake buƙata cikin azumi, irin su sukari, irin hatsi, sai a ce sai ya zo sai a ƙara tsawwala ma mutane. Kuma sai ka samu mai wannan halin wa yana da sto ɗin da wannan sto ɗin zai ci irin buhun nan na sukari, zai ci wajen buhu 1000 ko dubu da wani abu. Sannan ba shi kaɗai ne harkar shi ba, amma duk da haka nan kuma sai ya cutar da talaka, sannan zai samu wani abu. Kaga sai Allah zare albarka cikin abun shi. Da haka waɗanda ke da wadata, kuma ko kaka wadata ku take, ku taimaka ma waɗanda ba su da shi. Sannan farkon wanda ake taimaka mawa cikin wadata, manzo Allah ta yi wabda bi man ta'ul, ka fara da wanda kake ɗaukan ma nauyi. Kada ka yi ta kana yin sadaka, kana yin kyauta a waje, amma cikin gidanka kuma akwai matsala. A'a, ka fara da gidanka, gidanka ya ƙoshi, ƴan uwanka, maƙwabtanka, to haka ake yi. Sannan sai waɗanda ke bi masu su biyo. Kada kana raba kyauta, kana raba sadaka, maƙwabcinka bai san abin da kake ba, dan uwanka ma ga ya can na jini yana cikin hali bai san abin da ake ba. To kaga wannan kyauta tana tasgaro. Da haka abin da ya kamata, duk abin da zaka yi na alkhairi, to ka fara shi daga gida. Shi yasa lokacin da aka turo da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sako na annabta, sai aka ce wa anzir ashiratakal aqrabin, ka fara wannan wa'azin ga ƴan uwanka na danginka, ya tara su zo ya fara yin wa'azi. Haka duk abin da yake na alkhairi ana fara shi daga gida. Ya ku ƴan uwa musulmi, mu sauƙaƙa ma ƴan uwanmu, maƙwabtanmu, waɗanda muke zanne wuri ɗaya, mu sauƙaƙa musu da ɗan abin da za su yi wannan azumin cikin sauƙi. Tabbas duk wanda ka taimaka mawa da abin da zai ci zai ji daɗi, zai maka addu'a. Wala Allah addu'ar da zai ma, kila in kai ɗan kasuwa ne sai ka samu linkin abin da za ka samu a kila da baka yi wannan ba. Sannan kuma ga ladarka kuma tana na an taskace maka, ka ga riba Musa riba kenan wuri da. Haka mu taimaka masu, Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Abu na takwas shine wato kiyaye lokaci. Kada mu wasa da lokaci. Wani zaka ga duk da azumi ya zo to ya samu lokacin bacci kawai, ko da yaushe bacci yake. Wannan ai shiriri ta ce, wannan ragganci ne. Ba wani aikin da aka ce azumi zai hana kai, sai dai aka ce ka sauƙaƙa, kada ka wahaltar da kanka. Da haka kada mu ce kwata-kwata ba za mu yi aiki ba sai bacci za mu yi ta yi, ko kuma mu ɗauki lokacinmu mu ta karta da ludo. Wani ma duk abin da yake zai taɓa nan lokacin shi a wani abin da bai da fa'ida. Idan azumi ya zo, so ake ka kula da lokacinka. Kwana 30 ne ko kwana 29, yaya za ka yi ka kulla ayyukan da baka iya yin su a cikin wannan in ba wannan lokacin ba? Dole sai ka daddage, ka lura da lokacinka. Shi yasa Allah ya rantsuwa da lokaci, ya ce wal asr innal insana lafi khusr. Ce ina rantsuwa da lokaci, wallahi dan adam yana cikin asara, wallahi kowa kuma yana cikin asara. Duk wanda ya bari minti 1, minti 2, awa 1 ta wuce kawai yana nan zanne sa kai ba abin da yana alkhairi, yayi asara wannan lokacin, yayi asara shi kuma zai dawo ba. Da haka mu yi ƙoƙari mu ribanci lokacinmu. Shi yasa manzon Allah ya ce ni'matani maghbunun fihi ma kathirun minan nas. Wasu ni'imomi guda biyu da Allah ya mabayi da yawa mutane na manta da su, ba san da su ba. Su ne as-sihhatu wal faraq, lafiya da dama. Wani yana da lahiya da zai yi komai, wallahi sai kasa tashi. Yana da lahiya da zai tashi ko da raka'a biyu yayi cikin dare, a'a zai zo cikin jam'i, amma sai ya kasa yi. Wani ya samu wata dama da zai taimaka ma al'umma ya taimaki kanshi, har damar ta wuce bai ma kowa ko shi ma bai ma kanshi komai ba. To waɗannan ni'imomi ne da Allah ke ba bawa, amma kuma da yawa ba mu fahimtar su. Da haka mu daddage mu amfani da damar mu da Allah ya ba mu ta lahiya da kazar-kazar, mu yi abin da ya kamata tun kamun rashin lahiya ko ma mutuwa ta zo ta duke mu. Abu na tara shine sada zumunci, yan uwa da abokan arziki. Wannan yana da matuƙar muhimmanci. Ita shi sada zumunci wani abu ne ɗan ƙarami, musamman a wannan lokacin muke gani, amma a da iyayenmu da kakanninmu ba su ɗauki zumunci da wasa ba. Wallahi mutum zai taho ƙasa daga nesa lokacin da ba ma abun hawa, ya zo kilomita 100 ƙasa yana hutawa, sai ya zo wurin ɗan uwan shi sun gaisa. Amma a yau duk abu ya koma cibira, waya kawai zaka ɗauka ka buga ma ɗan uwanka, wallahi tallahi zaka samu wani wanda yana da ɗan uwa, uwa ɗaya uba ɗaya, kai wani ma kila shi da mahaifansu ko mahaifiyar shi ba wuri ɗaya suke ba, amma ya buga mata waya ya gaida ta, sai a ɗauki sati bai haka ba, ko ɗan uwan shi ya ɗauki sati bai gaisa ba. Wannan kan shi ma zumunci ne, wanda kila juma'a ka ɗauka, kila Litinin, ko wace rana ka ɗauka, sai ka ɗan buga mai waya ku gaisa kawai, ba komai kake so ba, ko da mai kuɗi ne, a buga mai kai kawai saboda zumunci ku gaisa. Musamman tun da yanzu kila tahiyar za ta yi wahala, amma yan naira ka 10, yan naira ka 20 cikin waya ta ishe ka kasa da wannan zumuncin.
To amma kuma mun yi ƙasa a gwiwa. Yana daga cikin ayyuka masu girma da ake buƙatar musulmi ya yi a cikin watan Ramadan shine sada zumunci na 'yan uwa da abokan arziki. Yau kawai ka je wurin mutum cikin garin ku yake shi kaɗai, zuwa kai kawai ku gaisa, ku gaisa ka dawo. Wala Allah in kana da wani abin da zaka ba iyalin shi ka bashi, in shi kila bai da ƙarfi ka ɗauki wani abu ka bashi, in ma baka da shi dai kun gaisa ka dawo. Wallahi wannan abin na ƙara danƙon zumunci tsakanin al'umma. Amma in kun lura, mun yi ƙasa a gwiwa cikin wannan abu. Idan ka ga ana haba-haba da zuwa wurin mutum, to wani abu ke gare shi. Shi ma da aka je wurin shi ɗin don a samu, ba wai don a yi wani zumunci ba ake yi. To kun ga wannan yana da kyau mu gyara shi. Da haka waɗannan ayyuka ayyuka ne da ake buƙatar musulmi ya duƙufa cikinsu, ya duƙufa da yin su, musamman cikin wannan wata mai alfarma da zai riske mu nan da 'yan kwanaki kaɗan. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya kai rayuwar mu cikin wannan wata mai albarka. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu ikon yin ayyuka na alkhairi a cikinsa masu yawa. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki idan mun yi ayyukan, Allah ya amshi ayyukan. Wannan su ne fasarar huɗubobi guda biyu. Daga ƙarshe, kamar yadda aka saba, muna yin addu'a ga 'yan uwanmu da ke fama da tashi-tashin hankula, musamman a 'yan uwanmu da ke ƙasar Palestine waɗanda suke fama da hare-hare daga ƙasar Isra'il. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya ya kai musu mafita, ya sa musu mafita cikin wannan rayuwa. Da kuma 'yan uwanmu da ake ta ɗaukewa ma a wannan lokaci. Ko jiya na ji an ce an ɗauki wasu 'yan makaranta, an kwashe su, an tai da su. Sannan kuma ana ta kai hare-haren nan. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo mana ƙarshen waɗannan fitintunu. Babban musiba a ce kuma ga watan Ramadan na tunkara, kuma ana ƙara wannan musiba na ƙara hawa. Ya Allah, ka kawo mana ƙarshen wannan musiba. Ya Allah, ka kawo mana ƙarshen wannan musiba. Sannan addu'a ta biyu sai addu'a tsadar rayuwa da muke fama da ita. Lallai ana fama da tsadar rayuwa, musamman tsadar za ta ƙaru idan kuma azumi ya ƙara zuwa. Domin shi azumi akwai buƙatar ko ƙaƙa dai mutum ya samu abin da zai yi sahur, ko ƙaƙa kuma ya samu abin da zai buɗe baki. To in har abin ya kasance ya yi tsanani, to abin zai ba mutane wahala. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo mana sauƙi, ya kawo mana sassabci na wannan yanayi da muke ciki na tsadar rayuwa. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo mana sauƙi da sassabci. Daga ƙarshe kuma muna addu'a ga 'yan uwanmu da suka riga mu gidan gaskiya. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ji kansu da rahama. Malumman mu Allah ya ji kansu da rahama. Mu kuma idan lokacin mu yayi, Allah ya sa mu cika da imani. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. قوموا.